Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Bil haƙiƙa, wallahi ni abinda yake ta damuna a cikin zuciyata, rashin tsaro a cikin ƙasa da kuma bala'i na yunwa da ƙarancin abinci a ƙasar, musamman ma a wajen ɓangaren talakawa. To, damuwa ita ce, babban abin da ake so mai mulki ya tsarewa al'ummarsa, ya tsare mashi su abubuwan nan aƙalla guda biyar. Na farko dai, ya tsare masu mutuncinsu. In aka ce ya tsare masu mutuncinsu, ana nufin tun daga abin da ya shafi zagi ko duka ko zunguri ko yanka mutum ko kashe mutum ko wani abu mai kama da wannan. Abin da ake so mai mulki ya tsarewa al'ummarsa kenan. A ƙarƙashin wannan, kun ga ana buƙatar duk abin da ya shafi kashe-kashe a yi wiping nasu, a gama da su, a tsaya tsayin daka a tabbatar an samar da ingantaccen tsaro a ƙasa, yanda 'yan ƙasa za su fita su riƙa zirga-zirga, suna tafiye-tafiye da daddare ne ko da rana, ba tare da jin tsoron halin da tituna suke ciki ba, ballantana gonakinsu, ballantana gidajensu. Na biyu, aka ce mai mulki ya tsarewa mutane dukiyarsu, kada a riƙa samun ɓarayi ko 'yan fashi ko 'yan 419 ko ɓarayin zaune masu sayen kayan sata, kada a riƙa barinsu suna wadaƙa, suna kaiwa da komowa. A ɗau mataki akan wannan abubuwa, domin dukiya tana da tasirin gaske a cikin al'amarin rayuwar mutane. Na uku, a tsarewa mutane hankalinsu, ma'ana duk abin da ya shafi kayan maye, to a hana shigowa da shi, domin duk ɓarnan nan da kuka ga ana yi, to daga harkar kayan maye ne. Ɗan fashi ko ɗan Boko Haram ko ɗan bandit, idan ya sha kayan maye, zai ji bai jin tausayin tsohuwa, bai jin tausayin tsoho, bai jin tausayin mace, bai jin tausayin yaro, komai yana iya aikatawa. Ai shi yasa aka ce alhamru ummul khaba'is. Ita giya ita ce uwar laifuffuka duka, dan in an shata ba laifin da ba za a iya aikatawa ba. Na gaba, a tsarewa mutane nasabarsu, ma'ana a samu ingantattun alƙalai ƙwararru wa'inda ba za su riƙa bari ana ɗaura aure cikin idda ba. Na biyar, a tsarewa mutane addininsu. To kaga in aka tsarewa mutane addininsu, aka tsare masu mutuncinsu, aka tsare masu dukiyarsu, aka tsare masu hankalinsu, aka tsare masu nasabarsu, to bil haƙiƙa za a samu ingantaccen zaman lafiya a ƙasa. Ai ba banza ba Allah ya ambaci wata aya ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Ai ba banza ba Allah ya ambaci wasu bayin Allah na ƙwarai, shugabanni, su wane ne? Sai Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, wa'inda in muka ba su jagoranci, muka tabbatar da su akan doran ƙasa, ga mulki Allah ya ba su, Allah ya ba su dama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Kai amfani da damar da kake da ita kafin rashin damar ya zo. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, sai su tsaye da sallah, ma'ana sai su yi umarni a tsaya a tsaye da sallah yanda take, domin tsaye da sallah shi kan shi wani maganin annoba ne a ƙasa baki ɗaya, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Domin yin sallah, tsaye da sallah yana hana alfasha, yana hana abin ƙi. To sai Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, za su tsaye da sallah, ma'ana za su sa a tsaye da sallah, wa atawu zakata, kuma za su sa ai kwamitocin fidda zakka a ƙarƙashin gwamnati. Yanzu a matsayina na ɗan jihar Kaduna da nike magana daga jihar Kaduna, wallahi billahi idan mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kafa kwamitin zakka, ya san 'yan kasuwa da attajirai da 'yan kwangila wa'inda ake ba ayyuka na kuɗi maƙudai, zai umarce su ya ce, Alhaji wane, muna nan da kwamitin zakka mun kafa domin magance damuwar da ake da shi a jihar nan. Saboda haka in ka fitar da zakka muna bara a kawo abin da za a sa a asusun zakka na gwamnati. Ai ranka ya daɗe, wallahi watan da ya gabata na riga na fitar da zakka, na ma gama raba. Sai mai girma gwamnati ce, to tunda ka riga ka fitar, ba mu wani abu sadaka wanda za mu ɗura a asusu. Wallahi ba shiri zai ba da miliyan 100 ko miliyan 50 ko miliyan 500 a zuba a wannan akawun ɗin, sai su fitar da zakka. Bayan sun tsaye da sallah sun sa an fitar da zakka, sai Allah ya ce me? Wa amaru bil ma'arufi, sai kaga sun sa an kafa kwamitoci wayanda za su riƙa yawo suna wa'azi. Wasu ɗaliban ilimi su fita dazuzzuka da ƙauyuka da rigagen Fulani da gurin ‘yan uwa, suna koyar da su alwala amaliyan, suna koyar da su sallah amaliyan, suna koyar da su al'amurra na kiran sallah, na iƙama, addu'o'i da yanda za a tsaye da sallah, da sauran yanda za a fidda zakka, da yanda za a zauna da makwabta lafiya, da yanda za a gudanar da abubuwa. Wani hau anil munkar, kuma su riƙa hana abubuwa na ɓarna. Walillahi aqibatul umur, kai ƙarshen al'amari fa mai kyau yana gurin Allah. To kaga idan aka samu malamai masu wa'azi rabbaniyun wanda Allah ne manufarsu akan aiki, to sai su haɗu da masu gwamnati, sai kaga abubuwa yana tafiya yanda ya kamata. Allahu akbar. Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Shehu Aliyu Shagari. Allah ya ji kan amininsa, ɗan uwansa, classmate nasa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Wata rana ɗan jarida yana tambayar Shehu Shagari, yana raye yana mulki. Ranka ya daɗe, me yafi maka barazana da damunka a lokacin da kake mulki? Ko a lokacin da dan yana mulkin ne aka yi mai wannan tambayar, ya ce ba inda hankalin shi yake tashi sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya nemi courtesy call, ya ce yana so ya zo ya gana da shi. Ya ce wallahi billahi a wannan yinin bayi da sukuni, dan bai san da me Malam Abubakar Gumi zai zo mashi ba. Classmate nashi ne, kuma makaranta da suka yi tare suka taso. To idan masu mulki suka tsare wa'incan abubuwa guda biyar, sai kaga an samu ci gaba da nasarori. To aikin tsaron nan fa ba mutum ɗaya zai ba da gudunmawa ba, a'a, ɓangarori ne daban-daban. Alal misali, yanzu ni a tawa fahimta, kamar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu, kamar ya ba da hanyar da za a shawo kan tsaro ne a Najeriya, ko in ce a Arewa. A'a, Yusufu Samba, menene hujjarka? Hujjata shine Babban ministan tsaro na Najeriya, mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa ne, Badaru. Mai girma Badaru ya yi sakaci a kasa gano hanyar da za a gano bakin zaren a magance harkar rashin tsaron nan? Ai ɗan arewa ne. Idan har ba a samu tsaro ba a Najeriya, sai a ce to ai shugabancin ministan tsaro babba na ƙasa yana hannun ɗan arewa. Ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, mai girma Excellency ne, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, shi ne ƙaramin ministan tsaro a yau. A mai girma ministan tsaro ƙarami ya ba da kafa, ya san halin da jihar Zamfara take, ya san halin da jihar Kebbi take, ya san halin da jihar Sokoto take, musamman ɓangaren wajen ɓangaren Sabon Birnin Gobir. Ya bari a ci gidan shi da yaƙi, a wayi gari wa'innan ɓangarorin ba a samar da tsaro ba? Shi ma ɗan arewa ne. To dawo ɓangaren NSA, ai ɓangaren mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ai shi ma ɗin ɗan arewa ne. Mai girma tsohon shugaban EFCC, Malam Nuhu Ribadu, ai shi ne NSA. A mai girma Malam Nuhu Ribadu, a matsayin shi na ɗan arewa, a matsayin shi na NSA, a matsayin shi na mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, kuma rashin tsaron nan ya fi addabar arewa, ya bari a ci gidan shi da yaƙi? A'a, ba zai bari ba.
تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Atakhshawnahum.
أتخشونهم.
Maimaita ta.
أتخشونهم.
Ƙara maimaitawa.
أتخشونهم.
Na'am.
فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana: ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Don Allah, don girman Allah, ba za ku tsaya tsayin daka ba ku yaƙi wa'innan mutane da an yi alkawari da su na zaman lafiya, sai su warware alƙawurran da aka yi da su? Wahum bada'ukum awwala marra.
إخراج الرسول.
Kuma in muka koma baya, muka koma zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wancan lokacin ma aka ce su ɗinnan masu warware alkawari su ne fa suka yi yunƙurin fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hammu bi ikhrajil rasuli.
بدأوكم.
Sun yi ƙoƙarin haka fa. A yau kuma wahum bada'ukum awwala marra, su ne suke ƙoƙarin yi maku abin da suka yi ɗinnan. Su fa suka kashe sarkin Gobir, su suke kashe talakawa yau da kullum. Bayan an kashe sarkin Gobir, suka zo suka sake iban mutum 150. Bayan wannan, dubi abin da yake faruwa a yankunan ƙasar nan, yankin ɓangaren Katsina, yankin ɓangaren abin da ya shafi Zamfara, yankin abin da ya shafi Sokoto. Atakhshawnahu, yanzu ku da mulki ke hannunku, sojoji ke hannunku, Chief of Army Staff na hannunku, Chief of Defense Staff yana hannunku, Inspector General of Police yana hannunku, Director SS na ƙasa yana hannunku. Atakhshawnahum, yanzu wa'innan 'yan tsirarin su kuke jin tsoro? A bai dace ba. Wallahu ahaqqu an takhshawhu. Wallahi ku yi amfani da damar da kuke da shi kafin rashin damar ya zo. Wallahi Allah ya fi cancanta ku ji tsoron shi fiye da kowa.
Don Allah, don girman Allah, wa'innan iyaye masu albarka da na ambaci sunanku da alkhairi, kun san ni, na san ku. Domin alhamdulillahi, mai girma Matawallen Maradun ɗinnan, kamar yadda na faɗi, ministan tsaro ɗinnan a yau mutumina ne, na san shi, ya san ni. A baya, kafin ya kai ga wannan yanayi, har gidana yake zuwa, har gidan shi nake zuwa. Ranka ya daɗe, don Allah, don girman Allah, Allah ya baka wata irin dama mai ƙarfi, kai da mai girma Excellency Badaru, don Allah, don girman Allah, ku haɗa kai ku ba mara kunya, ku kawo mana ƙarshen insecurity ɗin nan a ƙasa. Mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu, ni da kai ka san ni, na san ka, kuma alhamdulillahi in na ce ni da kai aminan juna ne tun muna haɗuwa a gidan wane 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 wane, wallahi ban yi ƙarya ba. Don Allah, don girman Allah, a matsayinka na mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar ɓangaren tsaro, don Allah, don girman Allah, ku tsaya tsayin daka, ku ba maraɗa kunya, a kawo mana ƙarshen rashin security a ƙasar nan baki ɗaya, musamman kuma a arewacin Najeriya. Mai girma distinguished Senator Shehu Buba, kai ke wakiltar majalisar ƙasa Senate akan harkar tsaro, kai ne shugaba a wannan yankin. Ni da kai aminan juna ne, ka san ni, na san ka. Ina kiran ka kira na musulunci, kana ɗaya daga cikin wakilai membobi na abin da muka assasa ni da ku na Supreme Council for Shari'a. Don Allah, don girman Allah, ku fito ku ba maraɗa kunya, mu magance harkar rashin security a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kira ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Allah ya yi mana bayani akan akwai masu rauni, yara ƙanana, mata, tsofaffi, sauran marasa galihu. Alaramma, ko za ka tuna abin da Allah ya ce?
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa malakum, don Allah me ya same ku?
تقاتلون في سبيل الله.
Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, wai me ya same ku ne? Don Allah, don girman Allah, ba za ku fito ku yi jihadi fi sabilillahi ba?
والمستضعفين من
Wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i, don me ba za ku zo ku tsaya tsayin daka ba ku yi jihadi?
الرجال
Kuke da ƙarfin jihadin, kuke da kuɗi, kuke da tankokin yaƙi, 'yan sanda hannunku suke, sojoji hannunku suke, DSS hannunku suke, duk wani jami'in tsaro yana ƙarƙashinku. Me zai sa ba za ku tashi ku yi wannan yaƙin ba, ku kare mutuncin wannan ƙasa tamu? Ga masu rauni nan minan nisa'i, minar rijali wan nisa'i wal mustad'afina
من الرجال والنساء والولدان.
Dan me ba za ku tashi ku yi wa'innan abubuwa ba? Ga wildan, ‘yan ƙananan yara, ku dubi yadda ake kashe mutane, a shigo cikin gidan mutum, ai attacking nashi, a kashe mahaifin shi, a kashe mahaifiyarsa, ai jima'i da matar shi a gabansa, ai jima'i da 'ya'yan shi 'yan mata a gabansa. Wannan wani irin hali muke ciki a ƙasar nan?
Abin da ya sa na ce shi ma janibin mai girma shugaban ƙasa a kirawo shi a faɗakar da shi rashin security a ƙasa. Dalili, ba yanzu an yi wani abu da kuke kira autonomy ba, za a ba judiciary kuɗinta kai tsaye su ci gashin kansu da kansu, kuma za a bai wa ciyamomin local government kuɗinsu da kansu su riƙa sarrafa su da kansu. To a tawa fahimtar, ya kai mai girma shugaban ƙasa, ya masu girma gwamnoninmu a jihohi, ya masu girma ciyamomin ƙananan hukumomi, idan kuɗin ciyamomi yana hannunsu, suke da ikon ba da kwangila, suke da ikon biyan albashin, suke da yin ikon sarrafa abubuwa duka. To ina tabbatar maku wallahi za a samu sauƙi na harkar rashin tsaro. Wasu sun faɗa cikin harkar rashin tsaron nan ne ba don son su ba, ba su da abinci, ‘ya'yansu ba su da abinci, ba su iya biya ma ‘ya'yansu kuɗin makaranta, ba su iya sa abin nan iyayen yaran nan a makarantu. To idan ya zamanto ikon sarrafa kuɗaɗen local government yana hannun ciyamomi, to su za su riƙa taimaka ba da tallafi a gurin sarakuna, a gurin hakimai, a gurin dagatai, a gurin sauran masu anguwanni. Ta wannan dalili kuɗi yana tafiya daga guri kaza zuwa guri kaza, daga guri kaza zuwa guri kaza, sai kaga talaucin da ya addabi arewa gaba ɗaya, sai kaga an samu sauƙi. A gyara albashin sarakuna, a gyara albashin hakimai, a gyara albashin dagatai, a gyara albashin masu anguwanni. Kuma ya zamanto ko wani lokaci ana security meeting da su, ana samun information, ana samun labarurruka. Ta hanyar haka za a samu mafita. A duba a gani malamai da suka dace na masallatan Juma'a, na'ibansu, masu kiran sallah da wasu fitattun malaman da ke karantar da al'umma, a duba a gani, ba zai iya gagarar gwamnati ba. A raba abubuwan, wasu malaman local government te masu albashi tana ɗaukar nauyinsu, wasu jiha te masu albashi tana ɗaukar nauyinsu, wasu federal te masu albashi tana ɗaukar nauyinsu. Su ma gaba ɗaya an samu yanda za a tallafa masu su samu natsuwa, su nemi littattafai, su saki jiki, su karantar da al'umma mahimmancin zaman lafiya. Wallahi in an ɗauki wannan matakan, a iyakar fahimtar mu da hangenmu, in Allah ya so ya yadda, in aka bi irin wa'innan matakan da irin wannan hanyoyin, za a samu sauƙi. Kuma gwamnati ta zauna tsakaninta da Allah, ta daina faɗa da sarakunan nan, ta ba su irin damar da suke da ita a da, a dawo masu da ƙarfin shugabancinsu. A da idan wani baƙo ya shigo nan cikin garin Rigacikun misali, me sana ina kake nema? A'a, shi baƙo ne, sai a ce a kai shi gidan sarki. Ana kai shi gidan sarki, me sana'arka? A'a, ni wanzami ne. Sai sarki ya ce to a kai shi gidan sarkin wanzamai. A'a, ni maƙeri ne, sai a ce a kai shi gidan sarki, abin nan, sarkin ƙira. A'a, shi mai sana'ar saƙa ne, a kai shi gidan wani. A'a, shi baduku ne, a kai shi gidan sarkin dukawa, da sauran abubuwa irin waɗannan abubuwa. Su kuma sarakuna sun san irin tallafin da suke ba waɗannan mutane. A wancan lokacin babu yanda za a yi mutum ya shigo nan garin Rigacikun ya sai fegi, ya gina gida ba tare da sanin mai anguwa ba, ba tare da sanin sarki ba, ba tare da sanin hakimi ba. Saboda haka a wancan lokacin in mutum ya zo yana so ya sai gida a nan Rigacikun ko yana so ya sai fili, sai an kai shi gaban sarki. Daga ina ka taso? Daga gari kaza. Me sana'arka? Sana'a ta iri kaza.
Mene, ina 'yan uwanka da danginka, sarakunan garinku, mai unguwarku ya san ka tashi ka dawo nan? Don me? Domin kila wancan mutumin ɗan secret society ne, ɗan ƙungiyar asiri ne. Can an addabe shi, an ce za a kashe shi, ya yi hijira ya dawo nan garin, ya sai gida, ya sai gona, ya sai fili zai gini, sai a nuna ba a yadda ba. A'a, da can a inda yake ɓarawo ne fitacce, a'a, mai mummunar sana'a ce iri kaza. To an yanke wannan ƙarfin daga hannun sarakunan nan, sai mutum ya shigo gari, ya sai gida, ya sai fili, ya yi kaza, ba sanin mai anguwa, ba sanin sarki, ba sanin hakimi. Sai wannan mutum an wayi gari a ce shi ke tara ɓarayi a gidan shi, shi ke tara 'yan yankan kai a gidan shi, sai al'amari ya lalace ya fantsama, sannan a gano wannan. Akan wannan dalili nike kira ga mai girma ministan tsaro a wannan yanki namu da ya fito, musamman shi mai girma Matawallen Maradun. Ya kai ɗan uwa amini, don Allah, don girman Allah, ina ƙara kira zuwa gare ka a tsaya tsayin daka a ɗau mataki. Ku kuma sauran mutane, inda aka ce an tura jami'an tsaron nan su shiga dazuzzuka su fatattaka 'yan ta'adda su kore su, to mu kuma mu biyo bayan su da addu'o'i na sanda na yanda za a ci nasara akan waɗannan abubuwa don mu gudu tare mu tsira tare. Nan zan dakata tare da fatan abin da Allah ya bani iko na faɗi daidai, Allah ya tara mu a ladan, inda ne kuskure Allah ya gafarta mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.